أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. وقال تعالى: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وقال تعالى: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. فهو سبحانه بين الفرق بين أشخاص أهل الطاعة لله والرسول والمعصية لله والرسول، كما بين الفرق بين ما أمر به وبين ما نهى عنه.
إن الحمد لله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 15 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, a wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 12 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Wannan shine darasinmu na 21. Wannan shine darasinmu na 20 daidai a wannan littafi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ci gaba da bayanin yadda Alƙur'ani ya zo da bambancewa tsakanin abubuwa mabambanta, yadda Alƙur'ani ya kasance mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, mai rarrabewa tsakanin haske da duhu, mai rarrabewa tsakanin shiriya da ɓata. Hakanan kuma Alƙur'ani yake mai rarrabewa tsakanin abubuwa masu kyau ya yi umarni da su, da kuma abubuwa marasa kyau ya yi haɗi ga barinsu. To a karatun da ya gabata, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya bayyana mana yadda Allah subhanahu wataala ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rarrabewa mutane tsakanin abubuwa masu kyau yana umarni da su, yana kuma hani akan abubuwan da ba su da kyau. Don haka Alƙur'ani ya zo da bayanin abin da ke halal da kuma bayanin abin da yake haram. Ya yarje wa mutane amfani da abubuwan da suke na halal ne, ya kuma hana su amfani da abubuwan da suke na haram ne. To kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayanin abubuwa masu kyau, ya yi umarni da su, ya yi kuma bayanin abubuwa marasa kyau, ya yi hani gare su, to haka nan Alƙur'ani ya rarrabe tsakanin masu gaskiya, shiryayyu, muminai, musulmi, salihai, ya rarrabe tsakaninsu da waɗanda suke kafirai, batattu, azzalimai, marasa gaskiya. Shine ana Ibn Taymiyyah yake cewa min al-Furqan annahu farraqa baina ahli al-haqq al-muhtadina المؤمنين المصلحين أهل الحسنات، وبين أهل الباطل الكفار الضالين المفسدين أهل السيئات. ومن الفرقان yana daga cikin rarrabe wadda Alqur'ani ya zo da ita, annahu farraqa, Alqur'ani ya bambance, ya rarrabe, baina ahli alhaqqi, tsakanin masu gaskiya, almuhtadina shiryayyu, almu'minina mu'minai, almuslihina masu gyara, ahli alhasanati masu kyawawan ayyuka, wa baina ahli albatili, da kuma tsakanin maƙaryata masu maɓarnata, alkuffar kafirai, addallina batattu, almufsidina maɓarnata, ahli sayyi'ati masu miyagun ayyuka. Wato Alƙur'ani kamar yadda bai daidaita abubuwa masu kyau da marasa kyau ba, haka nan ya bambance, bai daidaita tsakanin waɗanda suke yin ayyuka masu kyau da waɗanda suke munana ayyuka ba. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa ɗan adam ba shi da uzurin da zai yi hujja da ƙaddara, ba zai yi hujja da ƙaddara ba akan cewa shi haka Allah ya ƙaddara masa, saboda haka yana da uzuri akan dukkan wani abin da zai yi mara kyau. Domin in ya zanto mutum zai iya yi wa Allah hujja da ƙaddara, to wannan rarrabewar da bambancewar ba ta da amfani. In ya zanto waɗanda suka kyautata suka yi kyawawan ayyuka da waɗanda suka munana dukkaninsu Allah zai musu sakamako iri ɗaya, wannan ya kyautata, wancan kuma ya munana, kuma ya yi uzuri da ƙaddara, kuma Allah ya karɓi uzurinsa, shi ma ya kyautata masa, to kaga babu wata fa'ida, babu wata hikima ta bambancewa tsakanin waɗannan da waɗancan, da duk sai a ce abu ɗaya ne. To amma Allah ya bambance tsakaninsu. Saboda haka ɗan adam abin da ake buƙatarsa shine ya nufi daidai, ya nemi abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarje masa ya yi, ya guje wa abin da Allah bai yarje masa ba. Ba shi da dalilin da zai sa ya yi hujja da ƙaddara, domin hujja da ƙaddara ma'anarta rushe shari'a da rushe adalci na Ubangiji. Domin ya zanto har za ka yi hujja da ƙaddara kuma ta zanto karɓaɓɓiya, to da zai zanto babu bambanci tsakanin waɗanda suka kyautata da waɗanda suka munana, kuma da zai zanto babu bambanci tsakanin Fir'auna da annabawan Allah, babu bambanci tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam. Da yadda Annabi Harun ya zo da gaskiya, ya kira mutane zuwa ga gaskiya, ya aiki akan gaskiya, ya rayu akan ta, shi kuma Fir'auna ya rayu akan zalunci da keta da kafirci, kuma dukkaninsu za su iya hujja, dukkaninsu za su tafi, wato za su sami yardar Allah. To kaga kenan babu bambanci a tsakaninsu, wanda kuma babu wani mai hankali da zai taɓa faɗar haka. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala a Alƙur'ani ya yi bayanin waɗannan abubuwa guda biyu, wato waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyar mutanen kirki da kuma ƙungiyar waɗanda suke masu mummunan aiki, don a bambance sakamakonsu. Ayoyi da dama waɗanda suka zo akan wannan gaba, Ibn Taymiyya ya ambaci wasu daga ciki, wanda dukkaninsu suna ƙarfafar cewa lalle Alƙur'ani alfurqan ne. Daga ciki akwai faɗar Allah: am hasibal ladina jtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah subhanahu wata'ala ya ce, shin waɗanda suka aikata munanan ayyuka suna tsammanin mu sanya su kamar waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, ya zama duk ɗaya suke a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu da bayan mutuwarsu? Sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. A nan Allah subhanahu wata'ala yana mayar da martani ga kafirai waɗanda suke ganin cewa abin da suke yi na kafirci ɗin nan daidai suke yi, kuma ba wani fifiko tsakaninsu ko babu wani bambanci tsakaninsu da muminai. Wataƙila ma in aka je lahira ma sai sun fi muminan ma morewa, domin su riƙa gorantawa muminai. Cikin abin da aka faɗa na dalilin saukar ayar cewa Utba ibn Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da Alwalid ibn Utba sun gorantawa Ali ibn Abi Talib da Hamza ibn Abdul Muttalib cewa in dai abin da suke faɗa Na cewa akwai tashin alkiyama, a kuma can akwai sakamako da Allah zai yi, to suke cewa ko an je can mu ne a sama, mu ne 'yan gata, kamar yadda muke nan a duniya 'yan gata. Wato yadda a nan aka ba mu fifiko a kanku, muka zanto mu ne shugabanninku, muka zama mun fi ku ƙarfi, mun fi ku dukiya, mun fi ku sarauta, mun fi ku kaza kaza, to haka nan aka je lahira ma a can ɗin ma mu ne, in har da gaske ne, tunda su ba su yadda akwai lahira ba, ba su yadda da ranar alkiyama ba. Saboda haka suka ce in har akwai ma tashin alkiyamar, to a can ɗin ma mu ne a gaba, mu ne a sama. Yadda muke ƙarfafa a nan, a can ma masu ƙarfin ne, yadda kuke raunana a can, a can ma masu raunin ne ku. To shine Allah ya maida musu martani: am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati, am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati. Al-ijtarahu min al-jarh, an ƙara ta'un lil mubalagha, yani ijtarahu sun yi matuƙar yin munanan ayyuka, ana nufin kafirci da butulcewa Allah subhanahu wata'ala. Shin za su yi tsammani waɗannan da suka rayu akan kafirci da saɓan Allah da yaudara, an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihati, mu sanya su kamar waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, sawa'an, su zama daidai wa daida, mahyahum wa mamatuhum, lokacin da suke da rai da lokacin da suka zo mutuwa ko bayan mutuwa, su zama duk ɗaya suke babu bambanci? Ba zai yiwu ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya bambance su a halin rayuwa, ya zanto waɗannan muminai masu gaskiya, masu tsoron Allah, karɓaɓɓu, zaɓaɓɓu a gurin Allah, waɗancan kuma kafirai, fajirai, marasa gaskiya, marasa nutsuwa. A nan duniya ku kasance haka, to haka nan an aka zo mutuwa ma za ku zanto da bambanci. Waɗannan lokacin da suka zo mutuwa, mala'iku da za su zo karɓar ransu za su zo cikin kyakkyawar sura, suna kuma musu albishir, suna lallashinsu. Tanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, nuzulan min ghafurir rahim. Haka za su zo suna ta musu lallashi, suna ta kwantar musu da hankali, suna ta musu albishir, suna cewa kamar yadda muke tare da ku a duniya, haka nan a lahira ma za mu kasance tare da ku. Ku yi albishir, babu maganar tsoro, kar ku ji tsoron abin da za ku je ku tarar, kar ku yi baƙin cikin abin da za ku bari. Haka za su yi ta lallashinsu, suna faɗa musu daɗaɗan kalmomi. Haka za su koma ga Allah subhanahu wata'ala suna farin ciki, suna murna, ba tare da damuwa cewa za su bar abin da za su bari na duniya ba. Amma kafirai fa in sun zo mutuwa, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi bighayri al haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Haka za su zo musu mala'iku basitu aydihim, suna shimfiɗa musu hannayensu domin ciro ransu da ƙarfi, domin fusgo rayukansu. Akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku, ku fito da rayukanku. Wato a cikin zazzafar kalma da zazzafan maganganu haka za a gaya musu: akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi bighairi al-haqq. A yau za ku ɗanɗani, za a yi muku sakamako da azaba ta wulaƙanci saboda ƙaryar da kuka riƙa gaya wa Allah. Wa kuntum an ayati tastakbirun, kuma kuka kasance kuna girman kai, ba za ku karɓi ayoyin Allah ba da ake karanta muku. Saboda haka cikin wulaƙanci za su haɗu ga Allah subhanahu wata'ala. Za su zanto mala'iku yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan su ta gaba ta baya, ta fuskokinsu da bayansu. Su ne Allah ya ce wan nazi'atu gharqa, waɗanda ake fusgoransu da ƙarfi. To kaga ashe tun daga wajen mutuwa za su gane akwai bambanci. Waɗancan za a karɓe su lale lale ana maraba da su, waɗannan kuma cikin fushi da maganganu zafafa za a karɓi rayukansu. To Ko yanzu sai ku riƙa tsammani duk da irin wannan katobara da taɓargaza da kuka rayu a kanta, sai ku yi tsammanin kuma sai mu daidaita ku da waɗancan da suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai? Ta yaya za ku zama daidai? Ce sa'a ma yahkumun, wannan hukunci da kuke yi yayi muni, wannan ɗanyen hukunci ne. Ya za ku daidaita mumini mai kyawawan ayyuka da kafiri mai munanan ayyuka? Ba za su zama ɗaya ba. To kaga wannan rarrabewa ne tsakanin mutanen da suke na kirki na Allah da kuma mutanen da suke na banza, kafirai masu miyagun ayyuka. Hakanan a wani wurin Allah yake cewa am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Am naj'alu alladhina amanu, ko kuma za mu sanya waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi kyawawan ayyuka, kal mufsidina fil ard, za mu sanya su kamar mabarnata a bayan ƙasa. Am naj'alu al muttaqina, ko kuma za mu sanya masu taƙawa waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, suka yi abin da ya umarce suka bar abin da ya hana su, kal fujjari, za mu sa su kamar fajirai masu miyagun ayyuka. Ya za su daidaita? Idan muka duba wannan aya ta zo a siyaƙin faɗar Ubangiji subhanahu wataala wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fa walil ladhina kafaru minan nar. Allah ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba haka kawai dan wasa dan barna, wato ba mu yi su ba babu wata hikima, saboda su kafirai zaton su cewa rayuwar a nan za a yi ta a ƙare, saboda haka duk damalmalar da za a yi a nan za a yi ta, duk gumurzun da za a yi in aka yi na nan an gama, ana mutuwa shi kenan labarin ya zo ƙarshe. Haka suke tsammani. Duk wannan aikin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na halittar sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu na taurari da rana da wata, abin da ya shimfiɗa a bayan ƙasa na manyan duwar watsu da ƙoramu da itatuwa da tsirrai da 'ya'yan da dabbobi da ƙwari da duk wani abin da Allah ya yi a bayan ƙasa, duk ya yi shi ne batilan, a banza, ba wata hikima, ba wani abu da zai biyo baya, kawai ya yi shi ne don a rayu kawai shikenan. Aka tashi kamar yara su yi ginin ƙasa da sun tashi sa ƙafa su tattake shi shikenan an gama. Haka haka Allah zai yi wannan halittun nashi cikin wannan tsarin. Ce zalika zannu alladhina kafaru, wannan zaton kafirai ne, kafirai su suke zaton haka, cewa in an mutu shikenan an gama, rayuwar ta ƙare ana. Allah ce fawilul lil ladina kafaru minan nar, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta na wuta. To shine sai Allah ya ce am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard, ko kuma za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ard, kamar waɗanda suka yi barna a bayan ƙasa. Am naj'alu al muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu taƙawa su zanto kamar fajirai. Wato a yadda ku kuke zaton cewa babu alƙiyama, kamar cewa kuke yi duk abin da mai barna ya yi da wanda ya yi gyara ya kyautata, duk abin da suka yi duk ɗaya ne a gurin Allah, saboda da zarar aka mutu shi kenan an rufe babin, an zo ƙarshe, babu wata rayuwa bayan wannan da mai kyautatawa zai ga sakamakonsa, mai munana zai ga sakamakonsa, babu wannan. Ai kaga in aka yi haka an daidaita mutumin da zai yi na ƙwarai da wanda ba zai yi na ƙwarai ba. Shi yasa imani da Allah subhanahu wataala da imani da lahira yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya kyautata aikinsa. In kaga mutum yana munana aikinsa, yana katobara, yana taɓargaza, to imani da Allah, imani da ranar lahira ya riga ya ɓuya a zuciyarsa. In ma da yana da shi to ya riga ya manta da shi, baya tuno shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya magana akan masu tauye haƙoƙin mutane wajen awo, wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala an-nasi yastawfuna idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, sai ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya maganar masu tauye mudu, su ƙoƙari suke koyaushe su karɓi haƙƙin su cikakke, ba sa so a yi musu ɗungushe ko a yi musu abin a cutar da su, amma kuma su in sun tashi ba wa mutane haƙoƙinsu ƙoƙari suke ya za su tauye, ya za su cuce su. Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, yanzu waɗannan wai ba sa tsammanin za a tashe su li yawmin azim, a wata rana mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban Allah ubangijin halittu duka.
Ya yi musu hisabi, ya saka wa kowa akan aikinsa mai kyau ko mara kyau. Ma'ana, inda a ce suna tuna wannan abin, suna da imanin wannan, ba za su yi abin da za su yi ba. Saboda haka duk sanda zaka ga mutum ya zaƙe wajen cutar 'yan uwansa, wajen zalunci, wajen munanan aiki, to imani da ranar lahira ya ɓuya a zuciyarsa, babu shi, ya manta shi. Shi yasa da Allah ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, ce fa dhalika alladhi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba, wanda bai yadda akwai ranar da za a yi sakayya ba? Ce fa zalika alladhi yaɗu al-yatim, shine wanda yake tunkuɗa mai rauni, take tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, ya to ya hana mai rauni haƙƙinsa ganin rauninsa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba za ka taɓa samun shi ba gurin da yake kwaɗaitar da mutane kan aikin alheri. Duk wani aikin alheri ba za ka gan shi a gaba ba, yana ƙoƙarin ya sa mutane su yi, ba zai kwaɗaitar ba. Kaga sai Allah ya ce, sai Allah ya fassara mai ƙaryata ranar da samu ko da mai irin wannan aiki. Saboda me? Saboda ba ta yadda za a yi ya saki jiki ya yi taɓarna haka yana cutar wanda ya ga dama ganin yana da rauni, sai in ya manta akwai wata ranar da za a tashe shi a ƙwatarwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Inda zai tuna ba zai yi ba. Ka duba in wuta lokacin da suka shiga wata alci, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'a al-kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Ma salakakum fi saqar, tambaye su me ya shigar da ku cikin wutar saqar, ya akai, ya akai, ta yaya? Qalu lam nakum minal musallin, ce na farko ba ma sallah, ba ma cikin ma masallatan. Wa lam nakun nut'imu al-miskin, ba ma ciyar da miskini, wato duk haƙoƙin miskini da Allah ya sanya a cikin dukiyarmu ba ma fitarwa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa cikin ƙaryatawa da izgili da faɗar maganganun banza akan masu addini. Duk abin da muka ga ana yi na addini, ƙoƙari muke mai soka. Sai suka ce wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata akwai ranar ma sakamako. Saboda haka in har an yarda da ranar sakamako, to ba za a yi wannan ayyukan ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa Ubangiji bai yi sama da ƙasa da abin da yake cikinta ba don kawai a tafi a gama a haka a banza ba tare da wani abu ya biyo baya ba. In haka ta faru, to adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu matsala. Wal iyazu billah. Ta'ala Allah. Ubangiji mai cikakken adalci ne. Ba zai yiwu ba mutum ya zo nan ya yi tafka tsiyarsa, kuma shi kenan in ya mutu shi kenan babu wani abu da zai biyo baya. Wani kuma ya zo ya kyautata, ya kyautata, ya kyautata, in ya mutu shi kenan babu wani sakamako. Haka haka ba a tabbatar da adalci ba. Allah baya yin aiki sai da hikima. To shine a farkon ayar da ta gabaci wannan da muke karanta, Allah ya maganar wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Saboda a nuna maka cewa cikin cikar hikimar halittar sama da ƙasa da abin da yake cikinta da halittar mu gaba ɗaya, cikar hikimar yin wannan shine alƙiyama ta tsaya, a yi wa kowa sakamako. To wannan shi yake nuna an yi wannan ayyukan da muke gani da hikima. Shi yasa ya ce am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai daidai da maɓannata a bayan ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuma za mu sanya masu taƙawa, su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, da waɗanda suke fajirai, wato masu miyagun laifuffuka, za mu daidaita su? Allah ce ba zai yi wannan ba. Abin da zai ba zai daidaita su ba shine zai tashi alkiyama in lokacin ta yayi, sannan kuma zai tashi kowa, za a yi hisabi, wanda ya kyautata ya ga sakamakonsa mai kyau, wanda ya munana shi ma ya ga nashi sakamako. Haka nan a wani gurin ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Yanzu ma daidaita ma sanya musulmi wanda suka miƙa wuya, suka yi saranda, suka jayu ga umarnin Allah subhanahu wata'ala, yanzu ma sanya su mu mayar da su kal mujrimina, kamar masu manyan laifuka, su zama duk ɗaya suke. Allah ce malakum kaifa tahkumun, me ya same ku ne kuke irin wannan hukunci? Wannan ɗanyen hukunci ne wanda bai dace ba. Haka nan a wani guri ya ce masalul fariqaini kal a'ma Wal asammi was sami'i wal basir hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Allah ce misalin ƙungiyoyin guda biyu, jama'ar guda biyu, muminai da kafirai, kal a'ma wal asammi, kamar mutumin da yake ne makaho ne didim baya ganin komai, wal asam da wanda yake kurma ne baya jin komai, da kuma ɗan ɓangare ɗaya albasir wanda yake gani tar, wasami da wanda yake ji sarai. Waɗannan aka daidaita su za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Wannan makaho ne diɗin baya ganin komai, ba kuma ya jin komai, baya gani baya ji. Wancan kuma yana gani tar yana kuma ji sarai. To ta yaya za su zama daidai? Saboda haka wannan hal yastawiya ne masala, Allah ce shin waɗannan a misali za su zama ɗaya? Ba su zama ɗaya ba. To kaga wannan wani abu ne da dukkan wani mai hankali ya san ba za su daidaitu ba. Wannan yana gani, yana cikin haske, yana gani binurul iman. Allah ya sanya masa hasken imani a cikin zuciyarsa. Hasken nan yana haskaka masa rayuwarsa. Allah subhanahu wataala ya bashi hasken shari'a. Yana sanin abin da ya dace don ya aikata, yana sanin abin da ba da ya dace ba don ya kauce masa. Ya kasance yana tafiya ne a cikin haske a bisa shari'a daga Allah subhanahu wataala. Yana jin gaskiya duk lokacin da aka faɗi ta don yana binta, yana gujewa dukkan ƙarya idan ya ji ta ya kauce mata. Wannan kuma baya gani, ko an faɗa masa ma, ko an nuna masa ma baya gani, ko an faɗa masa ma baya ji. To ya za su yi ayyukansu su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. To shine Allah ce hal yastawiya ne masala, shin waɗannan a misali za su zama ɗaya? Ba su zama ɗaya ba. Saboda haka wannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar wannan saboda wani abu ne wanda yake mahsus, wani abu ne wanda yake mushahad badahi, abu ne wanda ƙaramar ƙwaƙwalwa ma za ta riski wannan. Baya buƙatar wani zurfin tunani, baya buƙatar wani nutsuwa da wata nutsawa cikin kogon ilimi da bincike kafin ka gano bambanci tsakanin wannan. Baya buƙatar wannan. Shi yasa Allah ce afala tadhakkarun, yanzu ba za ku wa'azantu ba. Wata waɗannan abubuwa kusa suke da su, kusa suke da ku, kun san da su, dan ba za ku ɗau wa'azi ba? Haka nan a wani gurin subhanahu wata'ala ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu shin wanda yake ibada, wanda yake shi mai ibada ne a cikin sa'o'in dare, sajidan yana mai sujjada, wa qa'iman yana mai tsayuwa, yahdharu al-akhirah yana mai tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbih yana ƙaunar rahamar ubangijinsa, da wanda ba haka yake ba za su zama daidai? Wannan qanitun ne ana al-layl, tsaye yake cikin ibada a sa'o'in dare, yana tsayuwa yana sujjada, yana tsayuwa yana sujjada a cikin dare. Yahdharu al-akhirah yana tsoron ranar lahira, yana tsoron tsayuwarsa gaba ga Allah subhanahu wata'ala, wa yarju rahmata rabbih yana kuma fatan samun rahmar ubangijinsa. To yana tafiya ne da waɗannan fuka-fukan guda biyu, fiffiken al-khawf da fiffiken ar-raja, yana tsoro yana kuma ƙauna, yana fata. Haka ake son mumini. Wannan fuka-fukai guda biyu su suke ɗaukan mumini, kuma suna su tafi da shi har zuwa ga kyakkyawar matuƙa makura da zai kai gare ta, ta ce ridwanullah. Idan ya zanto da waɗannan fuka-fukan guda biyu tare da shi, duk sanda aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan fuka-fukan to ba zai tafiya, ba za ta yi ba, za ka ga ya kauce. Kamar tsuntsu ne, in ba da fuffuken nan guda biyu ba zai tashi ba, in aka cire ɗaya aka bar ɗaya ba zai tashi ba, ballantana kuma an rasa duka biyu. To haka mumini yake, yana yasiru ne wa yatiru bi janahayil khawfi war raja, yana jin tsoron zunubinsa, Yana kuma fatan samun rahamar Ubangiji, kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa la yakhafanna abdun illa rabba wala la yakhafanna abdun illa dhanba wala yarjuwanna illa rabba. Kada ka sa tsoron komai a ranka in ba zunubinka ba, zunubinka da ranar haɗuwarka da Allah. Kada kuma ka sa fatan wani abu a zuciyarka kamar yadda za ka sa fatan rahamar Ubangiji. Saboda haka ka zanto kana fata kana kuma jin tsoro. Duk wani abin da ka gani da ka fahimci ba daidai ba a tare da kai, to ka ji tsoron ko zunubinka ne, ko zunubinka ne ya haifan maka. Haka mutanen kirki suke. Duk wani abin da suka ga ya canza musu a rayuwa, to farkon abin da suke tuhuma kawunansu. Kamar da Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Farkon abin da suke tuhuma kawunansu. Shi yasa ɗayansu ko zuwa yayi kasuwa bai samu kuɗin cefane ba zai tuhumi kansa, wani zunubi kuma yayi. Zai dawo ya binciki iyalansa, ko ana yin wani abu na saɓan Allah bai sani ba. Ya je kasuwa bai ciniki ba, ba zai zagi shugabansa ba, ba zai ɗora laifinsa akan a zai fara tuhumar kansa. In ma shugaban nasa ne yake da laifi, to shi ma shugaban nasa ai sakamako ne a kansa shi. Allah ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Abinda muke mantawa da shi har ko da yaushe muna mantawa da sunnar Allah. Sunnar Allah, idan mutane suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi, haka kawai Allah baya canza musu ita, sai sun canza su. In aka ce ni'ima, da duk abin da kake buƙata a rayuwarka, akwai abin da duk rayuwar ɗan adam ba za ta yi ba, ci da sha da lafiya da makwanci da shugabanci. Ɗan adam idan babu shugabanci, ko ya yake, ko yaya shugabancin yake, ko mun lalace su, in babu shi rayuwarsa za ta koma kamar ta dabba, sai ta fi ta dabba muni. Wani abin da ɗan adam zai yi in ba dan tsoron wasu dokoki da suke kewaye da shi ba, to sai ya yi abin da ya fi na dabba muni. Kuma ai gashi abin da kuke gani, wace dabba ce take ƙona ɗan uwanta, ƴan uwanta, ta sa mata wuta ko ta abin babu. Dabba duk mai ta in ta ci ta ƙoshi shikenan ta gama abin nan, kuma tana farautar abin da ta san zai amfane ta. Amma ɗan adam ne yanzu zai shigo gari ya kashe mutane, ya ƙona garin, ya yi waye, ya yi waye, me riba sa a ciki? Ba da wata riba fa. To saboda ka shi kansa shugabanci a cikin al'umma darura ce, buƙata ce. Ibn Taymiyyah yakan ce ana cewa a rayu shekara 60 a ƙarƙashin azzalumin shugaba ya fi akan a rayu kwana ɗaya tar babu shugabanci. Ya ce duk zaluncin shugaba, Ibn Taymiyyah ce duk zaluncin shugaba abin da zai yi na adalci ya fi yawa. Duk zaluncinsa, duk yadda ya kai ga zalunci, abin da za a samu na alkhairinsa a tare da shi ya fi yawa. Saboda haka ne ake faɗar wannan magana. Yanzu in ya zanto shugaba azzalimi ne, kaddara zai kwashe dukiyar ƙasa, ya sassace abubuwa, ya bi abokan husuma, 'yan adawa, ya bi ya ɗaɗɗaure su, ya bi abin nan. Duk yadda aka yi, wasu zai iya yi ma wasu dole ya ƙyale su, ba zai iya kowa da kowa ba. Su kuma wasu ɗin nan da bai iya kaiwa gare su ba, za su iya rayuwa ƙarƙashin wani ɓangare na zaman lafiya saboda tsoronsa. Wasu ba za su iya fitowa su yi wani abu saboda suna tsoron shi wannan shugaba. Saboda haka wannan mulkin nashi da yake cike da azalunci zai kare masu wasu kuma wasu maslahohin da in babu shi barnar sai ta faka, inda babu shi barnar sai ta faka. Yanzu jami'an tsaron nan duk da irin abin da ake cewa suna da shi, suna da shi, yau da babu su ya kuke zato? Da samuwarsu a haka a jagwalgwale ɗin da ake ta magana, da babu su duka wanne ya fi zama alkhairi? Da zarar wani abu ya same ka a guje kuninsa za ka je, a hakan za ka koma gefe ɗaya ka zazzage su ka ce macuta ne mace, amma kuma wani abu yana tasowa za ka ji gusu. Ashe kaga samuwarsu duk da wannan abin da suke tattare da shi ya fi babu su.
To shi yasa ya ce duk zaluncinsa alherinsa sai ya fi yawa, dan dole ne sai ya kare maka wasu abubuwa da dama wanda in babu shi sai kaga abin yadda zai muni ba kaɗan ba. Abin da nake so kai gare mu a nan shine bawa har kullun yana tuhumar kansa ne kafin ya fara tuhumar wani. Allah na cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza wa mutane ni'imar da suke cikin ta ba har sai sun canza da karan kansu. Idan suka canza sai Allah ya canza musu. To ko ka samu wato shugabancin da ba shi kake faso ba, ba shi kake fata ba, shi kansa wani sakamako ne na wani abin da kake yi na laifi. Allah zai jarrabe ka da wannan. Kamar wani tabi yake cewa kamata kuno walla alaikum, irin yadda kuke haka shugabanninku za su kasance. Shi yasa za ka ga barnar daga ƙasa sama, wanda yake kukan zalunci shi ma kansa in ya samu dama zalunci yake. To saboda haka bawa yakan zargi kansa ne da farko in ya samu matsala kafin ya yi tunanin ko wani ne, ko da wani ne sanadiyar ɗora wannan a kansa, shi wani abu ne watakila a tare da shi. In ya gyara sai kaga Allah ya kawo masa wani canji mai kyau ta inda baya zato, ta inda za ya zato. Amma idan muka bar abin da yake na gyara ko kuma muka riƙa ganin mu mai muka yi, muna cewa mu ma anna haza, ta yaya ta yaya, to wannan ba shine hanyar gyaruwa ba. Mutum ya yi tunanin kansa ya koma ga Allah subhanahu wataala. Yake cewa lokaci Allah subhanahu wataala yakan jarrabi mutane da shugabannin su kansu azzaliman dan su gane kuskuren su tsakaninsu da Allah su tuba su yi istighfari. Haka Ibn Taymiyyah ke cewa Allah yakan jarrabi mutane da shugabannin da suke ce masa azzaliman domin su mutanen su tuba su yi istighfari su koma ga Allah. Saboda haka aƙida ta musulunci ita ce aƙidar da take ɗauko gyara daga tushe, ba daga sama ba, daga tushe. Shine gyara zuciya da gyara na kusa da kai, wa anzir ashirataka al-aqrabin, da gyara na kusa da kai har kuma abin ya faɗaɗa, wasu da bima tu'mar wa arid 'anil mushrikin, har zo ga matakin fasa kwai ka faɗa wa kowa. To da haka gyara yake faruwa ba daga sama ba. Yanzu duk wanda ka ture, wanda zai zo daga ƙasan zai tashi yayi sama, to kuma ƙasan da alalace, ka gaya masa da za a samu mai kyau a sama. Duk wanda ka ture kake cewa ba mai kyau bane, wanda zai zo kuma sai ka ga gara wanda ya tafi. Ka duba duk ƙasashen da suka samu matsala da shugabanninsu har aka samu aka yi bore, aka yi waye, aka yi waye, ƙarshe da shugabannin waɗannan suka tafi sai aka dawo ana cewa ina ma gara waɗancan. Ka duba Saddam a Iraki, ka duba Mubarak, Hosni Mubarak a Masar. Yanzu ka je ka tambaye su wani ɗan Masar ka ce da yanzu da lokacin Mubarak wanne ya fi so, zai ce shi a dawo masa lokacin Mubarak, duk da a wancan lokaci da kunduma masa ashar, saboda abubuwan da yake ganin ba haka ya dace ba. Haka nan Saddam, ka duba yadda yanzu Iraki ta koma, ka zo ka duba ka ga yadda ta koma, kashe-kashe ba ƙaƙƙautawa. Ka duba Libya, ba a ce shugabannin da suka yi shugabanci a lokacin ba su yi barna ba, sun yi barna ba ƙarama ba, amma kuma abin da ya biyo ba saboda ƙasar ba ta gyaru ba, wanda duk suka zo suka cafki mulkin kuma sai suka zama har gara waɗancan ma da ɗan dama-dama. Wani abin za a iya ce an samu sauƙin kaza ba abu kaza ana zaune lafiya. To amma sanda duk ka gyara ƙasa, al'umma ta samu kyakkyawar tarbiyya, to waɗannan dole za su zo su wuce jil ɗinsu, generation ɗinsu ai wuce zai, ba da wama za su yi haka ba. Wanda suka taso su za su riƙe ragaman mulki. Amma yanzu ka duba yaro ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani yadda zai cuce ka yake nema, ɗan yaro ƙarami. To ba haka zai fi girma, a haka watakila zai zama wani abu. Saboda haka shi gyara ba gaggawa yake bukata ba, ba wani abu ne da zai faru cikin ƙanƙanin lokaci. Sun ce lalacewar al'umma Kamar bacci ne da zake ɗaukar mutum. Mutum baya sanin sanda bacci yake ɗaukar sa, sai dai wataƙila ma ya ga har ya farka bayan ya gama farke mafarkensa masu daɗi ko marasa daɗi, amma ƙarfe nawa daidai, minti nawa baccin ya ɗauke shi ba zai sani ba. To haka rushewa al'umma take, sai dai kawai a wayi gari a ga komai ya lalace, amma ɗan kaɗan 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 take abin nan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sunnarsa ta gyara shine a ɗauko gyara daga tushe. Mutum ya fara gyara kansa, ya gyara 'yan uwansa, ya gyara na kusa da shi, ya gyara, a samu dai ya zama gyaran shi ya yi rinjaye. Ba wai kuma an ce sai an kawar da dukkan barna ba, barna ba za ta iya kawowa daga bayan ƙasa ba. Dole dole barna za a ci gaba da samunta, mabarnata za a ci gaba da samun su, tunda lokacin da ya fi kowane lokaci tsarki shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai mushrikai, akwai munafukai, akwai macuta, akwai masu yin sata, akwai masu riya, akwai duk ana samu. Amma kuma gyaran shine a sama. Ana cewa mutane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kuma shugabanni suna ba da haɗin kai wajen gaya wa mutane. To iya wannan ya isa al'umma ta samu lafiya. Amma in ya zanto dukkan harka ta gyara ba ta samun goyon baya, ba wai daga ma sama ba, hatta su kansu al'ummar ba sa su, su kansu al'ummar faɗa suke da wanda zai fito ce a gyara. To ina kuma za a samu gyara a cikin wannan al'umma? Saboda sai an samu islah, sai an samu gyara. Da haka ɗan adam yakan tuhumi kansa yayin da ya ji ba daidai ba, yakan yi fatan samun rahama daga ubangijinsa. Da waɗannan fuka-fukan guda biyu, tsoro, tsoron zunubinsa, ya tsoron Allah, yana tsoron zunubinsa, yana kuma fatan samun rahamar Allah. Ba zai yanke ƙauna daga samun rahamar Allah ba. Duk yadda duhu yayi duhu, dare yayi dare, asuba za ta yi, gari zai waye. Saboda haka ya ci gaba da sa rai cewa akwai lokacin da faraj zai zo. Yayin da mutane suka ji matsatsi, suka ji takuruwa, to za su koma ga Allah, za su koma ga Allah. Suka koma ga Allah, to sai Ubangiji ya gyara musu rayuwarsu. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ku tuyi istighfari, ku tuba, Allah ce yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, zai jiyar da ku daɗi, zai jiyar da ku daɗi mai kyau har zuwa lokacin mutuwarku, har lokacin da Allah ya yanka muku ajalin da ya yanka muku. Sannan in kuka je lahira, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, can ma duk wani mai falala Allah ya bashi falalarsa. Saboda haka Ubangiji yayi wannan alkawari. Annabi Hud yana cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Yace ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba, ku koma gare shi. Idan kuka yi waɗannan abubuwa, yursilis sama alaikum midrara, zai sako muku ruwan sama mai yawa, za ku samu arzikin noma, za a samu abinci, abinci zai wadata, ba ma sai kun shigo da na wani waje ba, a rufe boda ma kuma za ku iya ciyar da kanku. Yursilis sama alaikum midrara. Amma yanzu in dai ba tuban kuka yi ko koma ga Allah ba, sai a rufe bodar ku, ku kasa noma wa kanku abin da za ku ci. Saboda haka rufewar da buɗewar duk ba za ta taimake ku ba. Amma ku tuba, ku yi istighfari, ku tuba, ku daina abubuwan da kuke miyagu, ku gyara alaƙa ku da ƴan uwanku, ku gyara alaƙa ku da Allah. Yursilis sama alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kuna jin da kuna da ƙarfin tattalin arziki, sai Allah ya ƙara muku wanda ya fi naku. Ku ƙara samun ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin soja, ƙarfin mai duk abin da ƙarfin ilimi. Allah subhanahu wataala sai ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Ce wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna masu laifi, kuma a daidai lokacin kuna tunanin za ku ga daidai, ba za ku daidai ba. Annabi Nuhu haka ya ga, fa qultu astaghfiru rabbakum wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda wannan ita ce sunnar Allah, sunnar Allah a cikin bayinsa. Wannan ita ce sunnar Allah. Kuma sunnar Allah subhanahu wataala ba ta canza. Walan tajid li sunnatina tahwila, ba za ka samu canji. Walan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi tahwila.
Sunnar Allah ba ta canzawa. Sunnar Allah ba ta canzawa, haka take. To sai mun samu fiƙihu na sunnar Allah, to sannan ne za mu ga da kyau. Amma in ba haka ba, to za mu yi ta kame kame, za mu yi ta kame kame. Matuƙar ba za mu gyaru ba, to duk abin da muke gani cewa yana ta faruwa, ba abin da zai kawar mana da shi sai komawa ga Allah subhanahu wataala. Duk wani, kowace irin gwamnati zaka kawo, kowace gwamnati zaka kawo, in dai kai baka gyara ta karan kanka ba, ka nufi Allah, to fa kakka cewa wannan zai maka abin da Allah bai maka ba. Kowaye shi ba zai iya ba. Kuma ya kamata duk abin da ya faru a baya ya zama darasi a nan gaba. Kafin 2015 ba surutu aka yi ta yi ba, gwamnatin aka yi ta yi wa ca irin yanzu yadda ake yi. Ai abin da aka yi ta yi a can baya kenan, shi ne kuma yake maimaituwa. Me bambanci da yadda kai a baya kuma ƙarshe dai natijar ka a ganin ka bata gamshe ka ba? To kana jin nan gaba nan ma in kai carar irin wacce kai a baya, natijar za ta canza ne? Ba ta canza ba. Saboda duk abubuwan da suke factors ɗin, awamil ɗin da su suka haddasar da abin suna nan, dole sai sun canza. Idan factor ɗin da shi ya kawo wannan abin yana nan bai tafi ba, kamar cuta ce, duk yadda za ka ba da wani reliever, pain reliever, za ka yi ta sha ne, amma da ya tafi za ta dawo, saboda cutar tana cikinka. In ana son ka samu waraka, sai an samu abin da zai kashe cutar, ƙwayoyin cutar. To haka sunnar Allah take. Mu musulmi, bambancin mu da wanda ba musulmi ba, muna tafiya kan haske. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas. Muna tafiya da cikin haske, shine hasken Alqur'ani. Saban wanda yake kafiri, shi duk wannan ba shine abin duba ba, ba shine abin duba ba. Kafiri zai kafircin sa, ya butulcin sa, Allah ma ya kwararo masa duniyar dan yayi masa talala. In yayi muka mugun kamu, ba zai kwaci kansa ba, ba zai kwaci kansa ba. Hatta idza falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Yayin da suka watsi da abin da ake gaya musu na wa'azi, na wa'azi, Allah ce fatahna alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofofin komai. Duk abin da suka taba sai su ga ya zama arziki, sai su ga ci gaba, sai su ga kaza, sai su ga kaza. Su kuma su ta farin ciki, gashi ai sun samu buɗi, kaza kaza. Sai ran da Allah ya juyo su, akhaznahum baghtatan, katsam, ba shiri ba tsammani, kawai sai mu damƙe su. Sai ga su mublisu na tsiya-tsiya, ba su da inda za su kama, ba su da abin da za su kama. To haka sunnar Allah take. Shimfiɗa wa mutum yana kafirci. Dan wani yake gaya min, ya ce wai ya ga wani yana ta faɗa wai a daina cewa zunubai ba, ga Amerika, ga Rasha, ga waye, ga waye, ai duk ga suna suna ta jin daɗi, mu kuma an zo an ce mana wai zunubanmu ne, ba su fi mu zunubi ba. Kaga wannan sakarai ne. Kai mumini, kai da kai yadda da Allah, Ubangiji zai jarrabe ka ne dan ka tuba ka koma gare shi. Shi yasa yake cewa ka tuba, ka tuba, ka tuba. Saboda duk wani abin da ka gani a jarraba ta Ubangiji, so yake ya zama maka wa'azi, ka tuba ka koma gare shi. Saboda kai in kai sabo ko kai lalata, sai Ubangiji ya kama ka da wannan lalatar dan ka gyara tun anan. So yake ku sasanta tun anan. Amma shi kafiri sai a ƙara sakan masa ragamar, sai ya cewa ba cewa Allah ce falawla an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaqi'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Allah ce ba dan kowa ma kai ya zama kafiri ba, da kafiri za mu masa duk wani goma na arziki a duniya, goma ta arziki za mu masa a duniya, mu ba su gidaje na alfarma, rufin gidajen ma ya zama na azurfa, sannan gashi gidajen sama ne za ka taka matattakala ka hau.
Sannan ya ba su ababan abin nan ƙofofinsu na azurfa, sannan ya ba su gadajen hawa na karaga na azurfa da zinari, wato a ba su kayan alatu na jin daɗi iri-iri. Da duk wani wanda ya ce shi kafiri ne a yau, sai Allah ya masa wannan tagomashi. Ba dan ba dan ba da haka Allah zai yi. Duk wani kafiri ka gan shi da katin gida da katuwar mota da kamfanoni. To inda Allah ya yi haka kuma ya san halin bayinsa, sai a yi ta kafirta. Wanda yadda yake cikin wahala sai a zama ummatan wahida. Wani zai ce ni bari in kafirta, in na samu sai in dawo, kuma in ya dawo Allah ya ƙwace, da zai ban masa ne. Wani da ake gaya mun ya shiga matsaloli, matsala bayan matsala, matsala bayan matsala, zuwa yana tambayar wani malami, wai ku anya shi ba zai rage yi wa Allah biyayya ba, saboda an ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya fal amsal fal amsal, an ce wanda ya fi kwatantawa shi Allah yake jarraba da bala'i, to shi yana ganin da'arsa ta yi yawa, shi yasa Allah yake jarraba. To yanzu wannan in ana ridda a samu duniya, mai zai hana ya ridda? Zai yi. To saboda haka sunnar Allah ga muminai daban take da sunnar Allah da kafirai. Shi ina aljannarsa ce, kai nan kurkukunka ne. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir, aljannarsa ce shi. Duk abin da zai yi a nan Allah zai gama bashi abin da duk ya bashi, ta yadda ba zai je ya ce wa Allah ko yayi kaza yayi kaza ina sakamakonsa ba. Duk abin da Allah zai bashi ya bashi. Saboda haka mu madubin hangen nesan mu a duk wani abin da yake kewaye da mu, fahimtar mu da rayuwa, fahimtar mu da dukkan wata halitta da ke kewaye da mu, fahimtar mu da ubangijinmu ta sha bamban da wanda ba musulmi ba. Saboda haka dole ne approach ɗinmu ya zama daban da nasu. Dole ne mu bambanta wajen yadda za mu yi adiresin ɗin kowane irin kowace matsala in ta taso. Duk wata matsala da ta shafi rayuwa ta yau da kullum, yadda za mu fuskance ta dole ne ya zanto da bambanci yadda wani arne zai zo ya kalle ta. Yanzu mu muka kalli tattalin arziki, za mu faɗi wasu abubuwa da yawa mu ce duk su suka ja taɓarɓarewar tattalin arziki. Ba zan kalli abin da waɗancan suke kallo ba. Zan ce an halatta riba ta zama ita ce ƙashin bayan arziki na al'umma, an mai da riba ta koma ma halal, tallatta ake a zo a karɓa. Zan ce wannan za ta jawo mana matsala, saboda Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Saboda haka zan kalli abin da wannan ma'aunin in ce har ila yau rashin gaskiya da ha'inci da yayi yawa a cikin harkar kasuwancin mu tana daga cikin abin da ya ja mana kowa baya. Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa inhuma sadaqa fa inhuma bayyana sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce masu ciniki biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, idan suka tsaya suka yi wa juna bayani na gaskiya, suka faɗi gaskiya, ba su ɓoye dukkan wani abin da suka sani dangane da abin da za su sayar ba, sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinsu, da mai sayan da mai sayarwar duka sai Allah ya musu albarka. Idan kuma suka ɓoye wa juna sannan suka yi wa juna ƙarya, to sai Allah ya bici albarkar da take ciki. Ni musulmi in na tashi bayanin abin da yake jawo taɓarɓarewar tattalin arziki da shiga halin nan asu, zan kawo waɗannan abubuwan da in ce su ne major factors da suka kawo abu. Abin da zan faɗa kenan. Shi ku arne zai ce saboda ana ta shigo mana da kayayyaki, saboda dalan mu kaza, kuɗin mu ya tashi ya faɗi kaza kaza, shi iya wanda zai kalla. To dole ne ni a mahangata ta musulunci ina da wani abin da nake ganin cewa in ka gyara shi, duk waɗancan matsalolin da kake faɗa Allah zai gyara maka su. Allah zai baka basira, za ka gane cewa abu kaza mai cutarwa ne, za ka kauce masa. Amma in baka gyara waɗannan abubuwan ba, kai za ka riƙa cutar da ɗan uwanka, shi ma kuma yana tunanin yadda zai cuce ka. To ina za a samu albarka? To saboda haka dukkan wata matsala da za ta taso wa al'umma, alal aƙalla mu malamai Da muke karantarwa ya zama na irin muryar mu ta sha bamban da muryar sauran gama gari da yadda su kalli abu. Dole ne mu kalli abin daga tushensa. Dole ne mu zama muna da bambanci. Amma in ya zanto yadda ɗan siyasa zai tashi ya bayaninsa, yadda wani farfesa a economic zai tashi ya ta maka abin nan, wani harkar siyasa zai tashi ya yi ta maka wani warwara da wani sharhi da wani, ya zanto kai ma irinsa kawai ka iya, to babu shakka ba a rabu da matsala ba, ba a rabu da matsala ba. Saboda ka dole ne ya zanto akwai bambanci, akwai bambanci. So a mumini ba zai tafi ba a turba mai kyau sai ya sanya waɗannan abubuwa guda biyu tare da shi. Shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya'lamun inna alladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Kace waɗanda suka yi ilimi da waɗanda ba su yi ilimi ba za su zama daidai? Za su zama daidai? Allah ya ce innama yatadhakkaru ulul albab, masu hankali ne kadai suke wa'azantuwa, masu hankali ne kadai suke wa'azantuwa. Wanda ba su da hankali, duk yadda ka kai ga musu wa'azi ba lalle ne wa'azin ne ya ratsa su ba, hankalinsu ya riga ya yi ƙasa, da haka ba za su iya riskar abin da kake faɗa musu ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.